Ahmad Talba, wanda ake kira da Al-Ilmu Zinatul Fata daga garin Maiduguri, wanda ya zo yake ta kuri da ƙarya da cika bakin cewa wai shi ya san Jawahirul Ma'ani, wanda akwai ƙarairaki da yake ɗaukowa wai shi domin ya ɓata Shehu Tijjani, wanda Shehu Tijjani ya riga ya gama magana, domin ya riga ya auna maganganunsa ko kuma ayyukansa akan abin da ya shafi shari'ar musulunci da kuma Alƙur'ani da hadisi. Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ya ce idza samitum anni shay'an fazinu bi mizani shar'i, duk abin da kuka ji ni Tijjani na faɗa to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Amma wafaka abin da ya dace da shari'a fa ku zo ku ɗauka magana ta ce, wa ma kalafa duk abin da ya saba ma shari'a fatruku ku ƙyale shi. To dukkanin hayaniya da ƙaryace-ƙaryace da Ahmadu Talba yake ƙoƙarin ya zo wai shi sai ya ɓata Shehu cikin Jawahirul Ma'ani, yana da awan sanin Jawahirul Ma'ani, ba abin da ka sani a cikin Jawahirul Ma'ani banda bindin-bindin da ƙarya da sharri da ƙage da ƙirƙiro abin da babu ko kuma canza ma'anar abin da akwai. Shi ne kawai abin da ka iya canza ma'anar abin da akwai da ainihin manafinci da ainihin ƙarya da ainihin ƙage. To saboda haka ƴan uwa, zan bar ku da bidiyon shi ku ji, in kun ji bidiyon shi sannan zan mai raddi na ilimi in tabbatar da ƙaryar shi da munafuncinsa da kuma lallai ilalla Ahmad Talba ɗan kwangila ne na Yahudawa, Yahudanci suke ma aiki wai dan su ɓata Jawahirul Ma'ani, su ɓata Shehu Tijjani. Bari mu bar ku tare da shi ku ji.
Wallahi tallahi babu. A Jawahirul Ma'ani shafi ta 187, Sheikh Tijjani ce annabiyu huwal haqq, ma'ana Allah, annabi shine Allah.
Ƴan uwa kun ji abin da ya ce a Jawahirul Ma'ani. A Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya ce annabiyu huwal haqqu, ma'ana shine Allah. To in banda tsabagen ha'inci da iskanci da manafunci irin na Ahmad Talba al-Ilm Zinatul Fata, idan an ce ma annabi al-haqqu shine ya maida annabi Allah. Annabiyyu huwal haqqu, ma'anan haqqu fa gaskiya, ma'anan haqqu menene? Gaskiya. Annabiyyu huwal haqqu, annabi shine gaskiya. Amma kaga ya juya maganan yuharrifun al-kalima amma wadihi, ya ce wai annabi huwal haqqu ma'ana shine Allah. Wannan yana nuna cewa da guntun jahilcin su ba a ce mu manzon Allah alhaqu kenan. Kana nufin ba a ce manzon Allah alhaqu ko? To gashi nan mun baka karatu, ka je ka duba Imam Dabari. Imam Dabari gashi nan mun sa maka tafsir ƙarƙashin fassaran faqad kazzabu bil haqqi lamma jaa, faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yasta'zi'una. Ka je ka duba gashi nan mun sa maka ƙarƙashin fassaran wannan aya, zaka ga inda ainihin Imam Dabari ya ce ƙala Abu Ja'far, Abu Ja'far ya ce, an fahimta ko? Ya ƙulu ta'ala zikiruhu faqad kazzaba ha'ula'il adiluna billahi. Haƙiƙa wa'incan masu karkacewa sun ƙaryata ga Allah, billahi da Allah, alhaq, sun kauce ma ainihin alhaq lamma ja'ahum, yayin da wannan alhaq ɗin ya zo musu. Sai ce wa zalika alhaq huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan alhaqqun da ya zo a Qur'ani a nan shine Annabi Muhammadu. To jahilci yasa baka san annabi ma inna Allaha huwa alhaq, Allah ana ce mai alhaqu, sannan Annabi Muhammadu ma ana ce mai alhaqu da nassin Alqur'ani gashi. Saboda jahilci ya maka yawa baka san cewa akwai ayar da malamai suka fassara annabi ma ana kiran shi alhaqu, annabi ma ana kiran shi menene? Wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal. Gashi abin da Imam Dabari ya fassara. Gashi abin da Imam Dabari ya fassara ƙarƙashin wannan ayan, gatan nan na sa muku ƴan uwa ku gani, gashi wannan gashi. Gashi nan qawlu fi tawili alqawlu fi tawili qawlihi faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yasta'zi'una. Sai Imam Dabari ya ce alhaqqu huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan an ce alhaqqu a nan ana nufin Annabi Muhammadu. To kaga ya tabbatar da cewa Talba jahili ne kai, kayi ƙarya a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma a cikin Jawahirul Ma'anin ma abin da ainihin Shehu da nake nufi alhaqqu shine Annabi Muhammadu, amma ba Allah ba. Ba inda Shehu Tijjani ya mai da manzon Allah Allah, ba inda Shehu Tijjani ya mai da manzon Allah Allah, ƙarya ne. Wannan kenan, bari ku ci gaba.
Shafi ta 222 a Jawahirul Ma'ani.
Inda yake sharhin kalmar tajidu minha, ya sa shi in bracket, sai ya ce ai minan surati lati ansha'aha minan nuril kamil wa hiya al-haqiqatul muhammadiyya. Shine fa ya ce a shafi 229, an-nurul kamilul mutlaq huwa Allah. Kammalallen haske da ke mutlaq shine Allah. Nan kuma ya ce shine haqiqatul muhammadiyya.
To kaga jahilci ne. Jahilci na damun ka. Ashin kai Ahmad Talba daman baka san Allah haske haske ba ne? Ashin daman kai Talba baka da sanin cewa Allah haske ne? Dan Shehu Tijjani ya ce, dan Shehu Tijjani Allah ya kara masa ya ce an-nurul kamilul mutlaq huwa Allah. An-nurul kamilu, cikakken haske wanda yake na saki faɗi, shine Allah. To daman ana nufin hasken ne Allah ko kuma Allah shine hasken? Kaga jahilci kenan. Karatu yayi gabas ko kun yamma. Abin da ake nufi ba hasken ba ne fa Allah, Allah shine haske. Domin da nan da menene? Da nassin Alqur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudi walau lam tamsashu narun nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Allah da kanshi ya tabbatar da cewa shine haske. Amma da yake jahilci ka tahawilin kalamin, ka yi tawilin magana, saboda gashi Allah ce Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine ainihin hasken sammai da ƙasai. To Allah haske ne. In baka sani ba gashi an baka ilimi da nasin Alqur'ani, gashi an baka ilimi. Amma babu inda ainihin Shehu Tijjani ya ce haske, ba inda Shehu Tijjani ya faɗa wata magana aka san haka kamar yadda kake nema kai tahwilin ta. Yan uwa, barin bakku da shi.
A shafi ta 220, 244, juzu'i na biyu kenan, Jawahir Ma'ani, yake cewa annabiyu huwa Allah wallahu huwa annabi. Allah annabi ne, annabi Allah ne, ba raba Allah da annabi. Haisu anta huwa wa huwa anta salli alaihi. Ai anta haisu anta huwa, ya Allah, ai kai din kai ne annabi din, wa huwa anta, kuma shi din kai ne, salli alaihi, yi mai salati.
Ƴan uwa, wannan magana ne ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Ga Jawahirul Ma'ani na. Ba wannan maganar a cikin Jawahirul Ma'ani. Idan da akwai wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani, sai dai irin Jawahirul Ma'anin da iyayen da su Ahmad Talba suka je suka tusa waɗansu abubuwa wanda aka ma Shehu Tijjani ƙarya. Amma Shehu Tijjani ya riga ya gama magana akan ka'idarsa inda ya ce idza samitum anni shay'an fadhunu bi zinabin bi mizan shari. Ga abin da Ahmad Talba yake faɗa, ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani wai Shehu Tijjani ya ce annabiyyu huwallahu wallahu huwan nabi. Ƙarya kake yi. Shehu Tijjani a ƙarƙashin bayanin subhanallazi asara bi abdihi laylan minal masjidil harami, Shehu Tijjani ƙarƙashin fassarar wannan ayan a Jawahirul Ma'ani ya ce lan yakuna nabiyyu abadan ilahan, babu inda annabi zai iya zama Allah. Kaga wannan maganar ta yi karo da maganar Shehu Tijjani, lan yakuna nabiyyu abadan ilahan, ba inda annabi zai iya komawa ya zama matsayin Allah, babu shi. To kaga wannan maganar ƙarya kake da kace wai Shehu Tijjani ya ce annabiyyu huwa Allah wallahu huwa nabi, babu ita a Jawahirul Ma'ani. In ku akwai ta a cikin Jawahirul Ma'ani, sai dai in Jawahirul Ma'anin nan naku wanda kuka je da malaman ku da shehunan ku kuka tusa wasu abubuwa don ku ɓata Shehu Ahmad Tijjani. Wannan ba magana mai ɓaro ta ba ne ba daga ni dai ganawa. Na duba Jawahirul Ma'ani daga farko har ƙarshe, wannan maganar ƙarya kake ƙirƙiro ta kai, babu ita. In kuma akwai ta, tana cikin irin Jawahirul Ma'anin da ku kuka ƙirƙiro don ku ɓata Shehu Tijjani ne, amma ba ta cikin asalin Jawahirul Ma'ani na ainihin kirki. An fahimta ko? Domin Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya tabbatar da cewa Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ya tabbatar da cewa za a mai ƙarya. Akwai abubuwa da za a tuttura mai a mammakala mai. Ka duba cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, wannan shine littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya na Sheikh Muhammad Al-Hafiz Tijjani Al-Misri, manyan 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 cikin ɗaliban Shehu Ahmad Tijjani. To idan ka duba ƙarƙashin babin idza samitum anni shay'an fazinu bi mizanin shar'i fa in wafaqa fa amalu bihi wa in kalafa fatrukuhu, idan ka duba ƙarƙashin wannan zaka ga inda aka tambaye Shehu Tijjani ayyuku zabu alaika, Shehu Tijjani za a yi maka ƙarya? Ƙala na'am. Shehu Tijjani ya ce wallahi za a mun ƙarya. To sai Sheikh Muhammad Hafizul Misri sai ya ce hazihi qa'idatun as-salaha radiyallahu ta'ala anhu, wannan ƙa'ida ce wacce Shehu Tijjani ya asaltar da ita.
Yace fa kullu ma kalafa shari'ata, duk abin da ya saba ma shari'a, fa huwa bari'un minhu. Shehu Tijjani ce ba ni ba wannan abu, duk abin da ya saba ma shari'a. Yanzu dai ka duba in banda ƙarya na Ahmad Talba, maƙaryaci ne, tataccen maƙaryaci ne, wai Shehu Tijjani zai ce wai annabi huwa Allah wallahu huwa annabi, wai annabi shine Allah, Allah shine annabi shine annabi. Wallahi ƙarya ne wannan. Shehu Tijjani ba zai faɗa wannan maganan ba. In ma tana cikin Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Ma'anin da kuka kirkiro ne, kuka ƙara wani abu, kuka rage waɗansu abubuwa. Domin Shehu Ahmad Sukairiju ya yi littafi, sunan littafin Jinayatul Muntasibul Ani fi ma nusiba lil Kazib li Sheikh Ahmad Tijani. Littafi ne mustaqili gabaki da abin da ke ciki ya ciro ƙaryayyaki ne wanda aka ma Shehu Tijani. Kuma gashi yanzu a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya Limridis Sa'adatul Abadiyya, gashi a Sheikh Muhammad Hafiz al-Misri ya nakalto cewa an tambaye Shehu Tijani, ayyuku zabu alaika, za a maka ƙarya? Shehu Tijani ce za a min ƙarya. Sai Shehu Tijani Allah ya ƙara masa da ya ce duk abin da ya saba ma shari'a fa huwa bari'un minhu, babu ni babu shi, wannan ba zance ta bace, ba magana ta bace. Sai Sheikh Hafiz al-Misri ya ce wa naqadu bi annahu kazibun alai, duk abin da kaji ya saba ma shari'a aka ce Shehu Tijani ya faɗa, wallahi ƙarya ake mai. Domin su wa'annan su suka zama da Shehu Tijjani, sun san Shehu Tijjani bai taɓa saba ma shari'a ba, bai taɓa kaucewa akan doran musulunci ba, bai taɓa kaucewa akan doran qala Allahu qala Rasul ba. An fahimta ko? To shine zaka ji Sheikh Hafiz al-Misri yana cewa wannan in dai kaci an danganta ma Shehu Tijjani wani abu wanda ya saba ma shari'a, ya ce bi annahu kazibun alai imma min a'da'ihi, ko dai an samu ƙarya ne daga wurin maƙiya suka rubuta, allazina yuriduna tashwiha dariqati, wanda suke neman su rikirkita su lalata dariƙarsa. An fahimta ko? Au min jahalatul muntasibina ilai, ko kuma daga jahilcin masu danganta kansu zuwa gare shi, allazina yajhaluna haqiqatat dariq, wanda suke ainihin jahiltan haƙiƙanin ɗariƙa. Amma Shehu Tijjani da kanshi ya rubuta ko ya faɗa, wannan ƙarya ne. Wannan kenan. Sannan abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa kai Ahmad Talba al-ilmu zinatul fata, Shehu Tijjani ya yi barranta da wannan maganan da kai ta ƙarya, ka ce wai annabi huwa Allah wallahu huwa annabi, annabi shine Allah, Allah kuma shine annabi. Eh, haisu anta huwa wa huwa anta, ta yadda kai ne shi shine kai, ƙarya kake, bai cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan ƙirƙirarren abu ne. In ko yana cikin Jawahirul Ma'ani, to yana cikin Jawahirul Ma'anin da kuka ƙirƙiro da hannunku domin ku ɓata Shehu Tijjani. Bari in tabbatar muku daga bakina ni mai ɓarota, daga bakin Shehu Ibrahim, ga wannan littafin Albayanu wat Tabyin, yana ya zo da siga guda biyu. Duk da kwanaki mun tattauna da ainihin shi Ahmad Al-Ilm Zatul Fata, nace mai akwai nusukar da aka rubuta Albayanu wat Tabyin, yace min ai babu, sai dai Albayanu wat Tabyan an Tijaniya wa Tijaniyin. To amma asalin rubutun Albayanu wat Tabyan ne, amma ga littafin, amma wannan ka duba za ga Albayanu wat Tabyin. Idan ka duba Shehu Ibrahim shi wannan littafi cikin littafansa 75, abinda Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin wannan littafi shine ya ga wani Jawahirul Ma'ani da aka ƙara waɗansu abubuwa, aka cire waɗansu abubuwa wanda bai daidai da nashi ba. Ashe kenan za a iya kai Jawahirul Ma'ani a tusa waɗansu abubuwa, a cire waɗansu abubuwa don a ɓata Shehu Tijjani. To bari ka ji. Shehu Ibrahim ya ce iftira'ul kazibi ala Sheikh Tijjani, ƙirƙiran ƙarya wanda aka ma Shehu Tijjani, waddassi da kuma da sisa fi nuskatil madabu'ati, a ainihin kwafi wanda aka buga min kitabi Jawahirul Ma'ani, na littafin Jawahirul Ma'ani. Sai Shehu Tijjani ce wa ana amluku nuskatan, ni na mallaki wata nuska, wani kwafi min Jawahirul Ma'ani, inji Shehu Ibrahim, na mallaki wani kwafi na Jawahirul Ma'ani bi kad'il mu'allifil khalifa, da rubutun wanda ya wallafa Jawahirul Ma'ani shine Alhaji Aliyu Harazimi Barrada, Alhaji Aliyu Harazimi Barrada radiyallahu ta'ala anhu. Wa hiya allati kanat fi hawzati shaykh, wanda ta kasance a matattara ta Shehu Al-Katimi Tijani, wanda yake cikamakin ainihin ma'ana, wacce ta kasance a matattarar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda cikamakin waliyai radiyallahu anhu, muddata a sittati ashari aman, tsawon shekara 16. Kama haddasa ni bihi shaiki, Shehu Ibrahim ya ce kamar yadda shehu na ya bani labari, wa walidi, da kuma wanda yake mahaifina, Al-Khalifatu Tijani bi Senegal, wanda yake kalifan Shehu Tijjani ne a Senegal, Alhaji Abdullahi bin Sayyidi Muhammad bin Sayyidi Muhammad al-Bashir bin Sayyidi Muhammad al-Habib ibn Sheikh Tijjani, kamar yadda ainihin babana Abdullahi ya bani labari, shi kuma daga Sayyidi Muhammad, daga Sayyidi Muhammad al-Bashir, daga Sayyidi Muhammad al-Habib ibn Sheikh Ahmad Tijjani, an samo Jawahir Ma'anin daga ɗan Shehu Ahmad Tijjani. Wa Sayyid al-Bashir, Sayyidi Muhammad al-Bashir, huwa allazi a'ada, shine wanda ya ba da hazihi nuskata at-tarikiyata, shine ya ba da wannan kwafin mai tsawon tarihi, al-mumtazata, wacce ta bambanta da kowanne, liwalidi, ya ba mahaifina, ama alfi salasa wa mi'a wa tis'a wa ishirina min al-hijra, shekara ta 1329 daga hijira.
Inda mashtama'a bihi bi Fas al-mahrusa, yanda lokacin da ya haɗu tare da shi a Fas abin kiyayewa, wa aqarrara hunaka haqiqatan laha qimataha, ya tabbatar mai da kiman wannan ainihin littafi al'uzma mai girma. Wa hiya, ita ce anna nuskatal madabu'ata, lallai na ga lallai akwai wata kwafi wacce take juyawa, al-madabu'ata abin bugawa, min al-jawahiri, na daga Jawahir Ma'ani, wahiyar mudawalatu, akwai wata wacce na ga tana kewayawa bainal ikwani, a tsakanin ƴan uwa. Kaji abin da Shehu Ibrahim ke faɗa, akwai wata Jawahirul Ma'ani da take kewayewa tsakanin ƴan uwa. Sai ce ta tamilu ashiya a kasiratan, ta tattare da wasu abubuwa, ta ɗauki waɗansu abubuwa da yawa, la wujuda laha fi nuskatil mu'allifi, wanda ba za ka samu wannan abin, wanda ba za ka samu a cikin asalin Jawahirul Ma'ani ba. Akwai wata kwafi na Jawahirul Ma'ani da aka buga aka tura waɗansu abubuwa, in ji Shehu Ibrahim, ya ce ba za ka samu a cikin namu. To idan ka ga irin waɗannan maganganun da ake turawa a cikin Jawahirul Ma'ani wanda ake ɓata Shehu Tijjani, to sai dai irin wanda su iyayensu Ahmad Talba al-ilmu zatul fata suka je suka tura don su ɓata Shehu Tijjani, amma ba ta cikin asalin Jawahirul Ma'ani namu wannan gashi. An fahimta ko? Sai Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce tatawi ala ashiya kasira la wujuda laha fi nuskatil mu'allaf, wanda baka samu a asalin Jawahirul Ma'ani. Wa qad tahaqqaqtu zalika, haqiqa na tabbatar da haka, li'anni qad darastu kitaba Jawahirul Ma'ani, domin ni na karantar da littafin Jawahirul Ma'ani iddata marratin da yawa, inji Shehu Ibrahim, li afwajin kasira, ga jama'a, na koyar da jama'a da yawa, min kibari talaba at-tijaniyina, na koyar da manya-manyan ɗaliban ɗariƙar Shehu Tijjani, wa bi mahadar jama'atin, na koyar da Jawahirul Ma'ani a gaban jama'a, min ulama'ihim, malamai, fi madarasati, a cikin littafi na. Wa kuntu da'iman, na kasance kowane lokaci, asta'amilu nuskati, ina amfani da nuskata al-madbu'a al-makhduda, wacce aka rubuta, wa hum yutabi'una, su kuma suna bibiya, bi nuskatil madbu'a, da wacce sabuwar da aka buga. Wa kuntu unabbihum da'iman, na kasance ni Barhamu ina faɗakar da su ko da yaushe, ala ziyadati al-mawjuda, a bisa ƙarin da ake samu a cikin nasu, fi kutubihim, a cikin littafin nasu, wallati la tujadu fi nuskatil muallifi, wanda ba a samu a cikin nina wa kwafin. Ashe kaga an ƙara kenan. Wa min jumlati hazihi ziyada, daga cikin abubuwan da aka ƙara a cikin Jawahirul Ma'ani wanda babu, akwai wani babi al-maqsadul ahmadi, wanda sunan fasalin ma al-maqsadul ahmadi, fala wujuda lahu fi nuskati asalan, amma a cikin littafi na asalin Jawahirul Ma'ani na babu. To kaga wannan irin waɗannan abubuwan an yi su ne don a ɓata Shehu Tijjani. Saboda haka Ahmad Talba, duk waɗannan ƙaryayyaki naka da kake zarowa don ka ɓata Shehu Tijjani, ƙarya kake yi. Yanzu dai gashi ni mai ɓarota na baka karatu Qur'ani da hadisi a cikin littafanmu, na baka karatu. In ka niyan dan ɓata Shehu Tijjani ne, ƙarya kake yi wallahi. Shehu Tijjani bai taɓa sauka akan doron shari'ar musulunci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.